A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salama muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci, barka da ƙara kasancewa tare da ku. Allah ya karɓa mana ibadun da muke gabatarwa musamman a cikin wannan wata na azumin Ramadan, ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi waɗanda ya magafara, waɗanda zai mu rahama. Allah ya mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyar mu da lahirar mu. Masha Allah, alhamdulillah. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, YouTube ne, wato wuri ne wanda muka saba bayani da zai riƙa kawo ilimin muka daban-daban, ilimin falaki, tafiyar rana da wata da planet, ma'ana sauran duniyoyi, da wato fannin abin da ya shafi ilimin astronomy kenan, wato ilimin falaki, kai har ma da fannin da ya shafi ilimin tanjim, wato astrology, da sauransu, da kuma fannin da ya shafi ilimin ramli da fassarar mafarki da dai sauran fa'idoji irin su tsirrai da ainihin ganyayyaki da sayoyika da kaucina da dai makamantansu. Insha Allahu rabbi, a wannan wuri zai baya ka dama ko ya baki dama ta amfanuwa dangane da abubuwa da suka shafi rayuwa daban-daban. Shi yasa muke roƙo a daure a ainihin yi subscribing, ma'ana a danna subscribing da ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai bayar da dama ya sa duk sadda aka ainihin saki wani sirri ko wata fa'ida mai girma, za a sanar da kai ko za a sanar da ke. Sannan kuma lambar mu ta shafinmu na WhatsApp da group na Telegram, wato channel ɗinmu na Telegram mai suna Taskar Gwani Mai Ismi, wanda mukan sa wasu tsirrai ko wasu a ma iya cewa ganyayyaki ko sayoyi ko wasu mahaɗan wasu magunguna da muka yi bayani. Lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar mu ta shafinmu na WhatsApp da Telegram gabaki ɗaya, wato group na channel mai suna Taskar Gwani Mai Ismi. To masha Allah, alhamdulillah. Yau za mu kalli ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani, wato sura mai girman gaske, mai kuma fa'ida wanda akan sami arziki sosai mai girma. Wannan sura ita ce Suratul Ɗaha, ma'ana Suratul Ɗahe. Ita dai wannan sura a ƙira'ar wato Warash kenan, ita ce ake ce ma Suratul Ɗahe, a ƙira'ar Hafs a ce Suratul Ɗaha. To ita dai suratul wato Ɗaha ita ce sura ta 20, ma'ana a cikin Alƙur'ani jerin surori ita ce sura ta 20. Idan ka tare adadin sunan Allah Wadudu, zai baka adadi 20 ne, ko Wadudu ko Baduhu ko Hadi, duka waɗannan sunayen sukan ɗauki adadi 20 ne. In ka tara adadin su gaba ɗaya zai baka 20 ne. To kuma ita ce sura ta 20. Sannan tana da ayoyi 134, adadin sunan Allah Samadu kenan. Saboda in ka tara sunan Allah a Samadu zai baka adadi 134, saboda swadin ɗin nan yana ɗaukar adadi 90 ne, sai mimun yana ɗaukar adadi 40, kaga 130 kenan. Sannan sai dal, ma'ana dalun yana ɗaukar adadi 4, sai baka 134, kuma shine yayi daidai da adadin yawan ayoyin ita suratul Dahi ɗin. Tana ɗauke da ayoyi 134. Sannan tana da kalmomi 1335, kalmomin da suke cikinta 1335. Sannan tana da harufa, ma'ana harafin da ke cikinta harafi ne 5338. Tana da harfa 5338, yawan harufanta kenan. Sannan kuma idan aka bige adadinta a alƙalma na hisabi, ma'ana aka narke ta aka tara adadinta gabaki ɗaya, yana ɗaukar adadi ne 300,000, tana ɗaukar adadi 387,611. Adadin da suratul Ɗahe take ɗauka kenan, ma'ana 387,611 idan aka tara adadinta kenan gabaki ɗaya. To kaɗan daga cikin wasu fa'idoji da suka ƙunshi ita wannan sura, wato suratul Ɗahe, shine akwai jalabi mai girman gaske na akan kowace irin buƙata.
Da izinin Allah, ma'ana komin girman buƙatar. Wato wannan jalabi ne mai girma sosai. Ana karanta Alƙur'ani, amma ma'ana ana yin sauka ce ta Alƙur'ani, amma duk inda aka zo wajen izu, wato ana karanta suratul Ɗahe. Wato yadda ake yin aikin shi ne, za ka ɗauko saukar Alƙur'ani ce tun daga Baƙara har zuwa Nasi. To amma duk izu idan ka karanta izu, in ka zo kan izu kafin ka ci gaba da karatu, to za ka tsaya ka karanta suratul Ɗahe kafa ɗaya, za ka tsaya ka karanta suratul Ɗahe kafa ɗaya. To idan ka zo inda ainihin ita suratul Ɗahin, ma'ana izin suratul Ɗahe ɗin, to za ka maimaita wannan izin na suratul Ɗahe ɗin sau adadin sunan Allah Samadu, ma'ana sau adadin yawan ayoyinta. Za ka maimaita wannan izin sau 134, ma'ana ita Ɗahe ɗin za a maimaita ta sau 134. Bayan an gama sannan sai a ci gaba da duk izu a karanta Ɗahe ɗin kafa ɗaya, duk izu a karanta Ɗahe ɗin kafa ɗaya. To haka ake yi har a sauka. Idan an sauka to ana yin yanka, ma'ana a sami abin sadaka mai girma, in so samu sai a yanka a raba ma almajirai sadaka, sannan a dafa abinci a raba ma mabukata da sadaka da sauransu. To insha Allahu rabbi wannan jalabi ne kuma jalabin mai girman gaske, don gaskiya ba wai ƙaramin buƙata ma akan tunkara da wannan jalabi ba. Jalabi ne da yake babban gaske kuma mujarrabi ne, an jarraba shi sosai, ya fi a irga, kuma alhamdulillah ijaba ta biya. Wani lokacin ma kafin a ƙara shi saukar za ka ga buƙata ta biya. Saboda haka sirrin yana da girman gaske, yana kuma da abin mamaki. Sannan in so samu ana aikin, ana so a riƙa amfani da turaren alƙalin goma, ma'ana a riƙa shafawa a lokacin da ake aikin. Aikin yana da girma sosai kuma mujarrabi ne da izinin Allah. Duk wanda Allah ya ba iko yayi zai ga abin mamaki cikin yardar Allah. Sannan akwai wani jalabi kuma na janyo alkhairai mai girma, shi ma mai girman gaske. Zaka samu fatahi da buɗi da kuma alkhairai ta gabas da yamma, kudu da arewa cikin yardar Allah. Ana ainihin wato rubuta suratul Ɗahe, ma'ana suratul Ɗaha kafa ɗaya tak, amma duk aya zaka rubuta ya samadu, ya samadu, ya samadu. Duk aya zaka rubuta ya samadu kafa ɗaya, ma'ana duk aya a maimakon ka sa aya sai ka rubuta ya samadu. Kamar yadda na faɗi, ita samadun nan ita ce ta daidai adadin sunan Allah samadu, shine daidai da yawan adadin ayoyin Ɗahe. To idan ka gama wannan rubutun duk aya ya samadu, sai a wanke, sai a sami farar biyar rana da farin gamo da kaucin kalgo, sai a dake su, a sa ainihin garin a cikin rubutun, sannan sai mutum ya ainihin sha. Sannan sai a ainihin karanta ita suratul Ɗahe ɗin ƙafa ɗaya tak, amma duk aya ana karanta ya samadu ƙafa 134. Bayan an sha wannan rubutun da aka rubuta suratul Ɗahe ƙafa ɗaya, amma duk aya aka rubuta ya samadu, sannan da aka gama rubutun aka wanke, sai aka sami waɗannan mahaɗan farar biyar rana da farin gamo da kaucin kalgo, aka dake su garin aka zuba a ciki, sannan sai aka sha. To bayan an sha sai a karanta suratul Ɗahe ɗin ƙafa ɗaya, amma dukkan yi aya za a karanta ya samu kafa 134. Haka za a karanta har a sauka ainihin suratul Ɗahe ɗin. Idan ka buga ya samadu 134, idan ka buga shi sau 134 adadin yawan ayoyin Ɗahe ɗin, tunda kowace aya za a karanta, zai baka, za ka karanta ya samadu kafa 17,000 da ainihin 956, 17,956 shine adadin da zai baka na ya samadu da zaka samu, ita kuma Ɗahe ɗin kafa ɗaya. To wannan jalabi ne kuma jalabi mai girma mai ƙarfin gaske da izinin Allah. Sannan za a yi aikin ne har tsawon kwana 9, kullum za a yi aikin ne har tsawon kwana 9. To sai dai idan za a iya kullum a yi rubutun, sannan sai a yi ya samadun, hakan ya fi ƙarfi. Amma in ba za a iya ba, to idan aka yi rubutun sau ɗaya in aka sha, to sannan sai a shiga aikin har a yi kwana 9. Amma da za kullum za a yi rubutun Ɗahe ɗin kafa ɗaya da aya ya samu da a sha har kwana 9 sannan a yi wannan aikin, to za a ga abin mamaki wajen ijaba da alkhairi da buɗewan al'amura daban-daban cikin yardar Allah insha Allahu rabbi. Wannan sirri sirri ne mujarrabi. Sannan a wannan shi ma wani jalabi ne na suratul Ɗahe da ake yi, wato jalabi ne na jama'a da kuma ɗaukaka, na samun manyan mutane da kuma samun manyan arziki. To za ka sami a ganyen tumfafiya ne guda 134, adadin wato ayoyin ita Ɗahe ɗin ba, kuma adadin sunan Allah Samadu kenan. Kowane ganye sai a rubuta masa aya ɗaya ta cikin suratul Ɗahe ɗin, Ma'ana duk ganye ɗaya a cikin ganye 134 nan sai ka rubuta mashi aya ɗaya. In an gama, wato sai ka sami ganyen auduga da ganyen yaɗiya, sai a haɗa su duka, sai a dake, sai a sami man shanu da ainihin kitsan farar kaza. Man shanu da kitsan farar kaza sai a cakuɗa, sai a ainihin riƙa yin hayaƙi, ma'ana turare kenan. Amma ana karanta suratul ɗahe ƙafa uku in Allah ya yarda, in dai maganan jama'a ne da manyan mutane da haɗuwa da masu kuɗi ko ɗaukaka ko mulki ko sarauta da dai jama'a daban-daban, insha Allahu rabbi da buɗewan harkoki za a ga abin mamaki. Wannan sirrin shi ma mujarrabi ne, kuma sirri ne wanda yake gwadajje, an jarraba shi da izinin Allah. In dai har Allah ya sa aka yi, to za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. Sannan kuma har ila yau akwai fannin da ya shafi ilimi, ma'ana samun ilimi, fahimta da hadda da riƙe abubuwa sosai. Insha Allahu rabbi. Ana ainihin rubuta suratul ɗahe, ma'ana suratul ɗaha ƙafa ɗaya. Amma in ka zo wajen wannan ayar wa qur rabbi zidni ilman, wa qur rabbi zidni ilman, to ana maimaita ita wannan ayar sau 1111. In an gama sai a wanke, sai a sa zuma mai kyau a ciki, sai a sha. Ranar Laraba bayan sallar asubahi ake so za a yi haka, ma'ana za a sha. Kuma ana so a yi hakan ne tsawon Laraba uku, ma'ana Laraba uku za a yi, duk Laraba in ta zo sai a yi. To bayan Laraba bayan sallar asubahi, ma'ana za a iya yin aikin tun ranar Talata da daddare a kammala. To bayan sallar asubahi ranar Laraba, to sai a ainihin sha shi wannan rubutun. In Allah ya so yarda za a ga ƙarfin hadda da fahimta da samun abin da ya shafi ilimi na kowane fanni, ilimin zamani ne, ilimin boko ne, ilimin fikihu ne, da dai sauran duka wasu ilimummuka da suka shafi addini da Ƙur'ani, za a ga abin mamaki da samun sauƙi wurin hadda akan kowane ilimi. Sannan ana karanta ita wannan ayar wa qur rabbi zidni ilman ƙafa huɗu a ƙaramin yatsa na dama, sannan a karanta ƙafa uku a ƙaramin yatsa na hagu, sai ka ainihin toshe kunnenka da su har zuwa wasu 'yan daƙiƙoƙi kaɗan sai ka cire. In Allah ya yarda za ka dinga riƙe karatu da kuma samun ilimi na ban mamaki. Ma'ana a ƙaramin yatsa wanda akan ce mishi manuni, shi za a karanta wa qur rabbi zidni ilman, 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 duk ƙafa ɗaya sai ka tofa a ɗan yatsan nan naka, sannan sai ka toshe kunnenka na dama. Sannan sai kuma ɓangaren ƙaramin yatsanka na hagu, ita ma nan sai ka karanta wa qur rabbi zidni ilman, wa qur rabbi zidni ilman, wa qur rabbi zidni ilman, sai ka tofa ƙafa uku, sai ka toshe ainihin kunnenka na hagu da shi, ma'ana lokaci guda. To ma'ana sai ka bar shi ɗan juma ya daɗe. To in Allah ya so yarda za ka riƙa hadda, samun haddace abin da ya shafi wato karatu da duk wasu ilmummuka masu girma da samun hadda da buɗewar ƙwaƙwalwa da fasaha da hikima da Allah zai baka. In dai har zaka riƙa jin abu, zaka ga kana ganewa, kana fahimta cikin ƙanƙanin lokaci. Insha Allahu rabbi za mu taƙaita a nan gaba, za mu ɗora domin akwai shi wannan adadin da nata da na ce idan aka bige aka tara, wato 387,611. Akwai yadda akan ɗura shi a hatimi da wasu fa'idoji da ake yi da insha Allahu rabbi zuwa gaba za mu yi ƙoƙari mu ga mun ƙara fitarwa, mun taimaka ma al'umma. Kamar yadda na ce a wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV, idan aka daure aka yi subscribing kuma aka danna alamar ƙararrawar sanarwa, to zai baka dama duk sanda muka saki wani sirri ko wani karatu mai amfani ko mai fa'ida wanda zai amfanar da kai ko ya amfanar da ke, za a sami daman saurara insha Allahu rabi. Sannan lambar da muka yi bayani ta WhatsApp da kuma ainihin Telegram, wanda muka ce wasu ƙarin bayanai da hotuna da wasu tsirrai duka mukan sa a cikin wannan channel ɗin na Taskar Gwani Mai Ismi da ke kan Telegram, kuma ita ce muke yin WhatsApp da ita. Lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Ina ma kowa fatan alkhairi, Gwani Mai Ismi. Alhamdulillah.